السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 11 ga watan Ramadana, shekara 1445 a hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan uku 2024. Muna cikin suratul Baqara, za mu tashi kan faɗin Allah subhana wala nabluwannakum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allahu jallat qudratuhu baitin ya umarce mu da mu zamanto masu neman taimako da yin haƙuri da kuma sallah akan al'amura da muka sa a gaba, sai nuna mana cewa lalle kuma akwai jarrabawa da za ta tunkari bayansa. Wala nabluwannakum, kuma lalle wallahi sai mun jarrabe ku daga jarrabawa iri daban-daban. Wannan jarrabawa takan ƙunshi bishai'in da wani abu min alkhawfi na tsoro. Sai ka ji mutum yana tsoro a ransa, sawa'un a halin tafiya daga gari zuwa gari kana tsoro kar barayi su bullo maka, wannan manu'in tsoro ne. Kana gidanka ka ji wani ƙara sai ka ji tsoro kar dai wani abu ne ya fashe. Duk wani nau'in tsoro tun da ya Allah ya kawo shi a nakira, dukkan nau'ukan tsoro sun shiga ciki. Min al-khawfi wal ju'i, da kuma yunwa. Ƙarancin abinci zai sa mutane su ji yunwa. Ko ma akwai abincin, wani lokacin zaka ji yunwa. A inda ka ji yunwan babu abinci, kafin ka je ka ci jarrabawa ce. Balle kuma wanda baya da abin da zai ci, baya da na dare balle na rana. Shi yasa ake kwadaitarwa a taimakawa bayan Allah. Wa naqsin, haka ne, wa naqsin min al-amwali, hakan nan tawaya a cikin dukiya. Sai ka ji asara ta shiga dukiyarka, aljihunka ya huje, kudinka ya faɗi, jarrabawa ce. Ka je sayan abu ashe kuɗin bai kai ba, ka koma gida baka saya ba, jarrabawa ce. Wa naqsin min al-amwali, ayi gobara kuɗi ya ƙone, barayi su sace, duk wani abin da ya shafi tawaya cikin dukiya jarrabawa ce. Sai dai kuma dukiya, zuciyar ɗan adam ta fi ta'allaka a gare ta. Mutum da a ce an jarrabe shi a wani abu ba zai damu ba kamar a ce an jarrabe shi a dukiyarsa. Wani zai gwammaci jarrabawar a jikinsa ne akan a dukiyarsa. Kaga wannan bai san darajar ɗan adam ba. Da ka san darajar kanka, ai ana neman dukiya ne don kare mutuncin kai. To jarrabawa ce da take shiga cikin dukiya. Shi yasa ba a son mutum ya riƙe dukiya a zuciyarsa, ya riƙe ta a hannunsa. Ka dinga addu'a, Allahumma la taj'al ad-dunya fi qulubina waj'alha fi aydina. Allah ka sa duniya a hannunmu, mu juya ta yadda muke so. Amma in ta shiga zukata ta kama, to duk abin da dukiyar ba ta so ba za ka iya yi ba. Ciyar da kanka ma zai zama aiki, ciyar da iyali.
Balle taimakon gajiyayyu, balle ba da zakka. To Allah ya ce zai jarrabe mu daga tawaya ta dukiya. Wal anfusi, da kuma rayuka, mace-mace, ɗaiɗaiku ko a jama'u, mutuwar dangi na iyaye, ‘ya'ya. Mutum zai ji zafin mutuwa a lokacin da ya ji sai ji ba wanda ya kai shi jin zafi. Kamar matar da ɗanta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana wucewa ya ganta tana kuka akan kabarin ɗanta, sai Annabi ya ce da ita: "Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri." Me ta ce? "Ilaika anni fa innaka lam tusab bi musibati." Ka kiyaye ni, ƙyale ni da halina, kai abin da aka jarrabe ne sai kai ba a jarrabe ka ba ne. Wani ɗansa ya rasu, Annabi ya je zai masa ta'aziyya. Annabi ya ce: "Kana son ɗan nan naka ko?" Sai ya ce: "Ya manzon Allah, Allah ya so ka yadda nake son ɗana ɗin." Wato yana ganin son ɗansa shine na ƙarshe, shi yasa yake so Annabi ma Allah ya so shi yadda shi yake son ɗansa. Bai san son Allah ga Annabi ya bi na ɗansa ba. To ɗa abin so ne, mutuwa takan raba ku. Shi yasa tunda Allah ya ce za ta raba mu, to mu shirya bana. Ka ɗauka ɗanka zai mutu ya barka, ka ɗauki babanka zai mutu ya barka, matarka za ta mutu ta barka, mijinki zai mutu ya barki. Ko ba ya faruwa? Kun yi sahur lafiya da shi, ya ce bari ya shiga ya ɗahara, ya shiga bai fito ba. Aka buɗe bayan gida sai gashi a jingine kamar allo, ya mutu. Ajali ne. Kuna cikin dariya, ki sawwara wata ran za a kawo miki labari mai gidanki ya mutu. A hira za ki iya, yanzu mai gida, yanzu muna nan ba, wata ran za a ce ka mutu. Ko kuwa mai gida, yanzu muna tare na yanzu in na mutu ya za ka ci? A hira ce, amma kuma tunawa da abin da zai faru ba yadda aka iya. Mai gida, son da kake mun nafa, in na mutu kai aure, kar ka ce ba za ka yi aure ba. Akwai wata da take wa mijinta wasiya, bayya so yi aure, ita kuma ba ta haihuwa. Iyayen sun yi sun yi aure, ce ba zai yi ba. Ka sa akwai wata mace ɗaya kamar huɗu. Ka san akwai? Amma fa nadir ne, ba su da yawa. Kowa zai ce wanda bai so ya kara zai ce ta aitawa mata kamar hudun ne. A'a, za ka mai yiwuwa marabi ce. Sai ta ce ta rubuta masa wasiya: in na mutu kar ka ce ba za ka yi aure ba, ka yi aure. Amma ko kai aure ka san ina kishin matarka, ina lahira. In kuma ka samu haihuwa ɗaya mace, ka sa sunana. Haka ta rubuta mijinta wasiya. Kaga ta san za ta mutu, bayan mutuwanta aka gani. To amma lokacin da ba za mu sawwara za mu mutu ba, ba za mu sawwara abu zai same mu ba, in ya zo as-sadma takunu akbar, musiba za ta yi girma. Sai ga mutum wani sa ya mutu, sai kaga magana ma ya kasa yi. Ya aka ya same shi? Ya ba zai same ka ba. Annabi ya bar duniya. Duk wanda ya mutu kana jin zafin mutuwarsa, ka sawwara lokacin da Annabi ya koma ga Allah ya sabai suka ji. Ka san dai ba wanda ake so irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum yana cikin iyalinsa ba zai hakura ba, zai zo ya kalle ka ya ga Annabi lafiya sannan ya koma. Ko ba haka ba? Abubakar, mushrikai suka dake shi, ya suma, aka kai shi gida. Yana farfadowa yana cewa ya Annabi yake? Mace an rasa mijinta, ɗanta, ɗan uwanta, mahaifinta, duk an kashe su a wajen yaki. Mutane da suka fara shigowa suna zuwa suna mata ta'aziyya ga abin da ya faru, sai tana cewa ma za fa'ala Rasulullah, ya Annabi yake ciki, me Annabi yayi? Da Annabi ya zo zai mata ta'aziyya, sai ta ce ya Rasulullah, ai duk musiba bayan ka yana da sauƙi. To amma suna ji suna gani Annabi aka sa shi a cikin ƙasa aka binne shi. Fatima take cewa ya Anas, atabat anfusukum an tahtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab? Saboda ta ji nauyin abin. Anas, ya aka yi kuka ji daɗin zuba ƙasa akan Annabi? Yanzu kun ji daɗi kenan kun zuba mar ƙasa? Ta rikice ne.
Amma ba daɗi ba ne, dole ne sai an yi. Masoyinka shine wanda zai saka kabarin. To ka sawwara? In kana sawwara abin, in ya zo maka yana da sauƙi, amma ka kai shi nesa. Babanka ya ɗauki ɗawainiyanka, ya yi maka kaza, yanzu kana shirin ya yi maka aure, yanzu kana shirin ya tura ka makarantar ƙasar waje, kana shirin ya yi maka, ya yi maka, ya yi maka. Ba ka tunanin zai mutu, cak sai Allah ya ɗauke shi kamar agogo an cire batir. Sai ka zo kana ina mamana da yana nan da yayi. A'a, Allah yana nan, shi ya riƙe babanka, shi ya riƙe ka. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ka zama kana da wannan tauhidi. Haka mata da miji, haka aboki da aboki, haka dan uwa da ɗan uwa. Shi yasa magabata ba ka ganin alamar an yi musu mutuwa sai an faɗa. Wani an yi masa mutuwa ya gama jana'iza ya tafi, shikenan zai je ya zauna a majalisarsa. Ba za ka gani a siffarsa ba, a fuskarsa ba. To fushi zai yi da yin Allah? Sun yadda. Saboda haka mu ma musawwara wala nabluwannakum. Allah ne fa shi yayi mu, ya ce lalle wallahi sai mun jarrabe ku. Kuma kace banda kai akai wa wa naqsi min al-amwali wal anfus wath thamarat, da kuma amfanin gona. Ath-thamarat ƴaƴan itatuwa, sawa'un ƴaƴan itatuwa masu ba da amfani a tsaye ko ma wanda suke kwance suna ba da ƴaƴan, kamar kabewa, kamar kankana, kamar gulli, kamar guna da sauransu, kamar dankali, kamar doya wanda suke yin a ƙasa, da rogo, da gujiya, da gyaɗa, da wake, wane ne, duk wannan amfani ne. Sannan akwai wanda suke tsaye. To wannan duka Allah ya kan jarrabe bayi. Ka duba jarraban da aka samu a wannan shekara. Kowace shekara tana zuwa da irin jarrabawarta. Wata shekarar ruwa yayi yawa ba su ba da amfani ba, wata shekara kuma fari, wata shekara kuma tsuntsaye, wata shekara kuma mugaye, wata shekara kuma barayi. Haka ne jarrabawa ce kowace, duk dai ma'ana tauyewa din ne. To idan irin waɗannan jarrabawa suka faru, me ya kamata mutum ya yi? Tunda Allah ya ce zai jarrabe mu, sai Allah ya ce wa bashirin sabir, kai albishir ga masu haƙuri. Kaga wannan albishir ɗin nan ga waye? Ga mai haƙuri. Wani irin haƙuri? Haƙurin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ma wannan matar wadda ɗanta ya mutu tana kuka. Da Annabi ya ce ta yi haƙuri, sai take cewa ai kai ba abin da ya same ni bai same ka ba, ka ƙyale ni. Ba ta san Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya juya ya tafi. Inda yau kai ne aka gaya, ai wannan shine shek ne, ƙyale ta, ba ta san ne ba ko. To annabin Allah ya juya ya tafi. Aka ce mata wannan fa annabi ne. Ta tashi ta gudu ta tana zuwa sai ga annabi yana zaune ba kowa, ba wani mai tsaron ƙofa. Budan bakin sai ta ce lam a'rifka, ban san ka ba. Bai ce kina musulma ba ki san ni ba sallallahu alaihi wasallam. Bai faɗi haka ba. Yanzu kai Ustaz kana wa'azi kana ganin ka talabijin, in ka je wani waje kana so ka ji an san ka, in ba a san ka ba ma za ka je wani ba daɗi, ya mutane ne ba su san ni ba. In wani ya zo ya yi magana, wai wannan shi ne wani ban san shi ba, ka gari ne, ina garin nan, amma ba ka san ni ba. Lalle ne sai kai rukuni ne na musulunci ko rukuni ne na imani. Malaman da ba a san su ba suna ba da amfani, sun fi malaman da an san su yawa wajen amfana. Wannan Allah ne barwa kansa sani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita inda masabru inda sadmatil ula. Haƙuri da ake cewa haƙuri wanda Allah zai ba da lada shine haƙurin da aka yi shi a karan farko. As-sadma shine karo, abu yana faruwa take kai haƙuri. Wannan shine haƙurin da ake so. Kuma haƙurin da za a ba da lada ba haƙuri ne wanda yake tare da kasawa ba.
An ce wani ya rasu, sai kaga wata tana birgima, tana ƙwalla ihu. A ƙwallon ihu tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ba zai miki amfani ba a nan. Shi yasa Allah ya gabatar da as-sabirin, as-sabru na shari'a, sannan ka ce tukun inna lillahi wa inna. Wanda yake faɗin wannan shine as-sabirin, wanda za a yi musu albishir. Ya kai mai haƙurin mutuwa, mai haƙurin samun asarar dukiya ko da gona ko wani abu, albishirinka goro. Allah ya ce akwai salati gare ka, akwai jin kai gare ka, kai kuma shiryayye ne. Yaushe? In ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe hakan? A farkon musiba. Ba bugun fuska, ba kai tsalle ka faɗi, ba yaga riga, ba ƙin magana da mutane, ba rashin wanka, ba shan giya. Wasu musiba ta same su, wai za su natsar da kansu, sai su sha wani abu, sai ka gan shi gum, ashe abu yake. Kai ka zo ta'aziyya kana fatiha kana ce Allah sarki, abin ne ya dame shi, a'a giya ce take aiki. To banda wannan, ba abin da za ka canza, mu'amala ka za ta zama daidai. Ba za ka daina cin abinci ba, don in ka daina cin abinci yunwa za ta cutar da kai, ka shiga haƙƙin kanka. Sai dai wasu abubuwa na jin daɗi, na shaƙatawa, wasu na sha'awa, wannan kaɗan saboda mutuwar jiki da jin zafin abin a samu ɗan canji, wannan ba za a ce ka nuna kasawa ba. Amma na magabata kam idan aka yi musu mutuwa za su sa rigarsu mai kyau. Abdullahi bin Umar ne shi da aka yi masa mutuwa ma ya zo ya taje gemunsa, ya sa mai, ya gyara kayansa mai kyau da rawaninsa, ya zo ya zauna. Sai wani ya ce, kai ɗanka ya mutu kuma kana sake fuska haka? Ya ce to me zan yi? Ɗawainiya ne da nake yi Allah ya ɗauke mu, lada ne Allah ya kora min, sai in ce ba na so. Saboda haka haƙuri da Allah ya ce wa bashirin sabirin, ba dukkan wanda ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba ne zai samu wannan zakayya. Haka malamai suka ce, sai wanda ya bi ka'idar. Amma zubar da hawaye wannan warin ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kuka da hawaye lokacin da jikarsa ƴar Zainab ba ta da lafiya, aka ta aikata ce aje a ga wa annabi ga ta nan fa hali take. Annabi yayi mata jaje ta yi haƙuri, yana ga Allah abin da ya bayar ko ya riƙe. Ta ce a'a ya zo ne. Annabi yana zuwa aka ɗaga masa yarinyar nan, gashi nan tana kan mutuwa, rai yana shirin fita. Annabi ya ga yanayinta sai ya zubar da hawaye. Sai aka ce ya haka ya Rasulullah? Ya ce ai wannan rahama ce da Allah yake sa a cikin zuciyar bayansa. Haka lokacin da ɗansa Ibrahim ya mutu, ya ce innal ayna la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabbana wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Idanuwa za su zubar da hawa, zuciya za ta ji ba daɗi, amma mu kam muna bakin cikin rabuwa da kai ya kai Ibrahim. Ya zubar da hawa, ba hana ka kai kuka ba, amma da murya ba a so, da bugun ƙirji ba a so, a yi birgima ba a so, a yi wasu kalmomi na nuna cewa yau ina zan san kaina, to shi ne dama yake mun, wahayi zai yi mun. Allah bai son haka. Allah zai fishi da kai ko ya fishi da ke. Waye zai yi maka? Wanda ya kashi zai yi maka. Amma yadda lamari ga Allah, Allah ya sani tukun ya rubuta mutuwa. Za ga yara sun girma, babansu yana da ƙarfi, yana da wadata, su ma sun kai manzili da yawa ma suna aiki, da uban ko ba uban duk za su rayu. Amma Allah bai ɗauke wannan uban ba, sai ya zo ya ɗauki uban yaran da su ƙanana ne, ba su iya yin su kuwa kansu komai ba, kuma haka za su tashi har su zama wani abu. Ga Nabi sallallahu alaihi wasallam bai maga mahaifinsa ba, amma manzon Allah zuwa ga duniya gaba ɗaya. Saboda haka maraici ba kasawa ba ce.
Wata dama ce ma mutum ya yi fafutuka, tun da bani da uba bari in yi wa kaina. Mutum ya zama yana da kishi, yana da zuciya. Allah ya ce wa bashirin sabirin, wannan albishir kai wa masu haƙuri. Sai Allah ya kawo ismu sila, ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, su ne wa'inda idan musiba ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu duka mu na Allah ne, kuma duka mu ga Allah za mu koma. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa haƙuri iri uku ne. Akwai as-sabru lillah, akwai as-sabru billah, akwai as-sabru fillah. Duk haƙuri ne wato gami da abin da Allah ya dora maka, ko abin da wasu suka yi, ko kuma abin da kake tsammani a wajen Allah. As-sabru lillah shine wato haƙuri da zaka yi saboda son Allah da ƙaunar Allah, komai ya zama yana da sauƙi a gare ka, komai ka ya ratayu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan as-sabru fillah, kai haƙuri akan wato sha'anin Allah. Fillah, saboda Allah, don wani abu zai same ka, wani ya bata ma rai, wata musiba, me yasa kai haƙuri? Na haƙuri saboda Allah. Na'am. Sannan akwai as-sabru billah, shine wanda zaka nemi taimako Allah. Wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alaihim wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Allah ya ce alladhina idza asabatuhum musiba, sune wa'inda idan musiba ta same su, idan musiba ta same su, musiba ta zo da wannan lafazi, kowace irin musiba na kira ce a cikin siyakin sharadi, dukkan wata musiba da za ta same su, komin girmanta komin kankantanta. Kada mutum takalminsa ya tsinke ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ka ce wa ya rasu, sai ka ce takalmina ne ya tsinke. Ko menene abin da kana zaune aka ɗauke wuta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ya rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan duk wani abin da ya bata maka rai, duk wata musiba, za ka yi istirja. Me kake nufi da wannan kalma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Idan ka ce inna lillahi, ma'ana mu dukkanmu na Allah ne, milkan, mu mallakan Allah ne. Sannan wa abidan, mu bayi ne na Allah, shi ya halice mu, kuma ba zai abin da yake so ba da mu. Kai yanzu idan kana da kaji a gida suna kekashewa, sun girma, in ka harari wasu kajin kai ce za ka yi iftar, sai a ce za a yi ma wa'azi, ka ji tsoron Allah, kar ka kashe su, rai ne fa, sai ka bar su. Kana da tumakai da 'ya'yansu, ka kama ɗaya ka yanka, su ba rai ba ne, ka yanka wanda kake so, ka bar wanda kake so. Mene bayi ne na Allah, amma kai ka saye su. Akwai wani tinkiyar da za ka yanka, wani zai kai karanka ya ce ga wani ya kashe tinkiya. Akwai wannan? In wanda ya kai karanka sai a ce shi mahaukaci ne, ba nashi ba ne. Me yasa? Mallakansa ne. To mu kuma mallakan Allah ne. Kai mai tinkiya ma ba kai ka halice su ba, kawai ka saye su ne, za ka yi abin da kake so. Balle wanda ya samar da kai daga babu, in ka zama babu kuma shine zai tayar da kai, ba zai yadda yake so da kai ba. To ma'ana shine ma'anar inna lillahi, mu dukkanmu na Allah ne, dama shi ya samar da mu, abin da yake so zai yi da mu. Sannan wa inna ilaihi raji'un, sannan mu dukkanmu masu komawa ne zuwa ga Allah. Kaga ka tabbatar da tauhidin rububiyya, inna lillahi, daga Allah muke, shi ya halicce mu, mu bayinsa ne, wa inna ilaihi raji'un, zuwa ga Allah za mu koma. Ka tabbatar da akwai mutuwa, ka tabbatar da akwai hisabi, ka tabbatar da akwai tashi a kabari, akwai sakayya. Tunda kace wa inna ilaihi raji'un, yaushe ne ruju' din? Yawmal qiyama. Ba wai ka mutu shikenan, a mutuwa makomawa ne ga Allah, amma in ka tashi ganin sakayya shine cikakken komawa. Anan mutum zai tada sakamakon abin da ya aikata. Shine ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dukkanmu daga Allah muke, mun yadda da abin da yayi a cikin mu, Wa inna ilaihi raji'un, zuwa gare shi za mu koma. To mu din ba za mu koma gare shi, balle kuma wani abin da ya ɗauka daga gare mu. Kuma duk abin da Allah ya ɗauka, ai akwai abin da ya bar maka, ko kuwa in ya ɗauki wani abin, ya bar maka wani abin, sai ka gode masa akan ya ɗauki wancan, kuma ka gode masa akan ya bar maka wannan. Mu koya wa kanmu wannan tauhidi da kuma furta wannan kalma a duk lokacin da musiba ta faru. To masu cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan, Imam Al-Qurtubi yake cewa ja'ala Allahu hadhihi al-kalimat, Allah maɗaukaki sanya wannan kalmomi cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ɗin nan malja'an li dawil masa'ib, mafaka ne ga waɗanda ake jarraba su da musiba. Me yasa? Saboda lima jama'at min al-ma'ani al-mubaraka, saboda kalmar tana ɗauke da ma'anoni masu tarin albarka. Fa inna qawlahu inna lillah tauhidun wa iqrarun bil ubudiyyah wal mulk. In kace inna lillah, ka tabbatar da kadaituwar Allah, ka tabbatar da kai bawa ne, kai mallaka ne na Allah. Idan kace wa inna ilaihi raji'un, nan kuma iqrar ne da me? Bil halak, mutuwa, komawa mu ga Allah, sannan kuma wal ba'th min quburina, da kuma tashi mu a cikin kaburburan mu. Duk wannan muna tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala. To amma kamar yadda muka faɗa, zubar da hawaye baya daga cikin abin da aka hana. Allah ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Wa'annan bayin Allah wa'anda idan musiba ta same su ba sa nuna gajiyawa ko kasawa, sai da su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akwai gare su salawatun min rabbihim. As-salawat jam'u ne na salat. Akwai salati gare su daga Allah. As-salatu min Allah li ibadihi huwa iqbaluhu alaihim bis-sana wal 'atf wal maghfirah. Allah zai muku yabo, Allah ya ke muku kirari, ya tausaya muku, ya gafarta muku a dalilin wannan jarrabawa da ta same. Kuma musamman idan mutum ya rasa ɗansa, yana da matsayi babba. Idan mutum ya rasa idansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya karɓi idanuwansa yayi haƙuri, to Allah zai canza masa da aljanna. To kan ana ɗauke idon sai ka istirja, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Wannan gawaye ga masu haƙuri. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun zo wajen kwadaitar da mu akan haƙuri, wanda mun wuce a baya, wasta'inu bis sabri was sala inna Allaha ma'as sabirin wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. A cikin Qur'ani ayoyin suna da yawa, duk ana karantar da mu mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Allah ya ce yana son masu haƙuri, ya ce yana tare da masu haƙuri. Allah ya ce an ba su shugabanci saboda suna da haƙuri, ya kuma masu imani ku yi haƙuri. Wannan duka abu ne wanda yake mai girma, shi yasa ake umurtar mu da shi, mu koya wa kanmu yin haƙuri a dukkan halaye. In talauci ya same ka, kai haƙuri. In matarka ta zage ka, kai haƙuri. Kar ka ce ka yi haƙuri a wani abun, ba za ka yi haƙuri a wani abun ba. A'a, in an ce ka yi haƙuri, an san kai mai haƙuri ne. In jama'a suna ba da shaida, misali wani ya mari iyalinsa, a'a, wani haƙurin sannan ba zai daki iyalinsa. A shi haƙurin nasa na waje ne, babu a gida, kaga bai yi ba. Ana so har gida ka yi haƙuri, har tsakanin 'ya'yanka, tsakanin ɗalibanka, tsakanin almajiranka, ko ina ka zama kana da haƙuri, ka siffantu da wannan siffa ta haƙuri. Daga cikin hadisai da suka zo ƙarƙashin wannan aya, Ummu Salama radiyallahu anha, matar Abu Salama, lokacin da mijinta ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan addu'a cewa ma min abdin tusibuhu musiba, babu wani bawa da musiba za ta same shi, idan wannan musiba ta shafe shi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Idan mutum yayi wannan addu'a cewa dukkanmu daga Allah muke, dukkanmu ga Allah za mu koma, Allah ka bani ladan wannan musibar kuma ka canza min da abin da ya fi shi alkhairi. Sai face Allah ya bashi lada Na wannan musiba, sannan kuma ya canza masa da abin da ya fi wannan. Ummu Salama ta ce, to lokacin da Abu Salama ya rasu, kun san irin soyayya da take tsakaninta da Abu Salama, lokacin da ya hijira har rana take fita ta zauna ta yi kafin a kai ta wajen mijinta. To da ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, tana faɗin wannan addu'a, ta san Abu Salama ya kai inda ya kai wajen kyautatawa. Sai take cewa man yakunu khairan min Abi Salama, waye zai zama yafi Abu Salama? Ta yadda da aya, amma kuma tana mamaki, yanzu mijinta nan za ta samu wanda ya bi shi? Sai ga Allah ya canza mata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai fi mijinta ba sau dubun dubbai, ga matsayi, ga makarimul akhlaq, ga albarka. Shiganta gidan Annabi ɗaukaka ce gare ta. To haka ake so idan mutum musiba ta same shi, wani abun babu canjinsa, tare da haka za ka yi wannan addu'ar, sakayya tana ga Allah. Misali idan mutum ya rasa gyatumarsa, ya rasa mahaifinsa, idan ya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa li khairan minha, zai samu canjin iyaye ne? Babu su. To amma Allah zai ba shi ɗumbin ladan da zai yarda da shi daga wannan rashin da ya yi. Amma ba wai zai samu canjinsa ba ne. Akwai abu da za ka samu canjinsu, in mata ce, in ‘ya'ya ne, in dukiya ce, in wani matsayi ne. Wa'annan abubuwa na duniya da ana samun canjin su kai kan samu. Wasu ɗin ma kuma in ka ga wani stage ba za su samu ba. Amma tare da haka kai istirja idan umarni ne daga Allah. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imam Ahmad ya kawo a cikin Musnad nashi daga hadisin Abi Sinan, wato yana cewa shi Abi Sinan ya binne ɗansa, ɗansa ya rasu, ya je jana'iza, ya shiga cikin kabari, ya karɓi ɗan ya ajiye. Kafin ya fita sai ga Abu Talha al-Hawlani ya kama hannunsa daga kabarin, sai ya taimaka masa ya fita da shi.
Don ƙarfafa wannan tasha tamu ta Izala Online TV, ku sanya jarinku fi sabilillahi a asusun ajiyarmu kamar haka: First Bank, lambar asusu 3103792481, wato 3103792481. Allah ba da ikon taimakawa, amin summa amin.
Yana fita da shi, kaga wannan lokaci ne da sadama tana da girma. Sai ce ala ubashiruka, in yi maka albishir mana. Sai ce eh, kai min albishir. Sai ce na ji hadisi daga Dhahhak dan Abdurrahman, shi kuma daga Abi Musa al-Ash'ari, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato idan mutum ya rasa ɗansa, Allah zai ce ya malakal maut qabatta walada abdi, ya kai mala'ika mutuwa, ka karɓi dan bawana, ka karɓi wato abin faranta masa rai, qurrata ainihi, ka karɓi abin da yake sanyaya masa idansa. Mala'ika mutuwa zai ce eh, haka ne ya Allah. Allah zai ce fa madha qala, me bawa na yi faɗa? Mala'ika zai ce hamidaka wastarja'ak, ya gode maka, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah zai ce Ibnu li abdi baitan fil janna wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawa na gida a cikin aljanna, ku kira shi, ku ambaci wannan gidan da sunan gidan godiya. Kenan idan musiba ta same ka, ka yi haƙuri, ka yi istirja, kana da gida a gidan aljanna. Wannan wata garaɓasa ce ta musamman. Kaga lalle ne mu koyi wannan addu'a, kuma muna yawaita yin su a lokacin da suka dace. Kuma a zamanka na musulmi ba wani abin da zai same ka face sai Allah ya kankare maka zunubi. Wannan abin kamar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammi. Musulmi wani abun wato gajiya ba zai same shi ba. Min nasab gajiya, wasab rashin lafiya, hammi bakin ciki, hazni, ham shine tashin hankali, hazn bakin ciki. Ƙarshe annabi ce hatta shauka yushaku, har ƙarshe ƙayar da za ta sauke shi face sai Allah ba shi lada, face sai Allah ya kankare zunubi.
Ashe kenan musulmi in ya ce la ilaha illallah zai nemi lada ne a rayuwarsa gaba ɗaya, don rayuwa tana cike da abin bacin rai. Kana zaune sai ka ji ai a gari kaza an sace yaran makaranta, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musiba ce. Karka ce sai a garinka, kar ka ce sai a gidanka, kar ka ce sai in kai ne abin ya shafa. A duk abin da ya shafi musulmi ya shafe ka. Allah ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim, akwai salati gare su daga Ubangiji subhanahu wataala, wa rahma da jin kai, Allah zai ji kansu. Allah ya ce wa ulaika humul muhtadun, wa'annan su ne bayi wa'anda suke shiryayyo zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Allah ya sa mana ciki.
إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah madaukakin sarki yana cewa inna safa wal marwata, lalle ku sani ita safa da kuma almarwa ɗin nan min sha'airillah, suna daga cikin alamomin addinin Allah. Faman hajja albaita, duk wanda ya je ya ziyarci ɗakin Allah, ya je da sunan aikin hajji, aw i'tamara ko ya je umra, fala junaha alaihi, to babu laihi a kansa an yatawafa bihima, da ya tawafi a wajensu, ya yi tawafi a ɗakin Ka'aba ya kewaya, ya yi safa da marwa sassarfa, ya je yana dawowa. Wa man tatawwa'a khairan, duk wanda ya tatawwu'i na aikin alkhairi banda farilla, to fa inna Allaha shakir, lalle Allah shi mai gode masa ne wajen saka masa da dimbin lada, alimun sannan kuma masani. As-safa a harshen larabci shine al-hajar al-almas, mulmulallen dutse, wannan shine as-safa, tacaccen dutse mulmulalle shine safa. Marwa kuma duk wani dutse wanda yake fari, dutse fari wanda ba yi da jikin sul hakan nan, ba yi da tudu da kwari hakan nan, wannan shine almarwa a faɗin luga kenan. Amma a harshen shari'a da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna, as-safa wal marwa su ne waɗannan dutse da suke Makka a gefen ɗakin Ka'aba, suna kallon juna, wanda duk wanda ya aikin haji zai je yana kai kawo a tsakaninsu. Asalin gyatumar Annabi Ismail alaihi salam, mun san kissa, ita ce ummuna Hajar, ta zo ta ajiye ɗanta a wannan kwarin da umarnin Allah. To da ita da ɗanta sun rasa ruwa, ba abinci ba ruwa, shine take neman ruwan, ta je ta hau tudun dutsen Safa ta duba ko za ta ga wani ko inda za ta samu abin da za ta agaza wa ɗanta. Ba ta gani ba, sai ta sauka ta je Marwa, ta hau ta duba, ba ta gani ba. Tana yin haka har sai sau bakwai. Ashe a take lokacin mala'ika Jibrilu ya zo ya bullar da ruwan Zamzam daga ƙasa. Sai aka ce mata ga ruwa a wajen ɗanki. Tana zuwa sai ga ruwan Zamzam yana kwarara. Sai ta tattaro, ta tattaro, tana zamzam zamzam, ta tattara. To shine asalin ruwan Zamzam wanda har yau bai kare ba, sai lokacin da Allah ya ce ya tsaya. To wannan dutsen da ta je ta dawo shine na farko shine Safa, na can shine Marwa. Ba wai mata da miji ba ne kamar da wasu ke cewa Safa da Marwa suna cewa mata da miji ne. A'a, duwatsu ne guda biyu, kuma tafiya da dawowa a tsakaninsu shine ibada. Ba a neman wani abu daga wajensu, kamar yadda Umar bin Khattab radiyallahu anhu ya zo zai sumbaci Hajar al-Aswad, ya ce inni la'alamu annaka hajarun la tanfa wa la tadur, walaula anni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltu. Ni na in ba don na ga annabi yana sumbantan ka ba, ba zan sumbance ka ba, don na san kai dutse ne, baka amfana ba, baka cutarwa.
To balle dutsen Safa, Hajar al-Aswad dutse ne daga aljanna, da fari fad yake, zunuban bayi ya sa suka zama baki kirin. Saboda haka inna Safa wal Marwata min sha'air. To mutum idan ya je aikin haji ko ya je umra, idan ya yi dawafi a ɗakin Ka'aba sau bakwai, ya yi sallah a khalfal maqam raka'atayn, sai ya tashi ya je wajen Safa. Yayin da zai je Safa ɗin nan kuma yana karanta aya, don Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi tawafi, ya yi raka'atai tawaf, zai je Safa sai ce abda'u bima ba da Allahu bi, zan fara da abin da Allah ya fara ambatansa, inna Safa wal Marwata min sha'airillah. An fara ambaton Safa kafin Marwa, sai ka je ka tsaya akan dutsen Safa, ka kalli ɗakin Ka'aba, ka tsaya ka yi addu'a, sai ka gangara zuwa Marwa. In ka je Marwa ka hau kai ka fuskanci ɗakin Ka'aba, to ka yi tafiya ɗaya kenan. Nan ma ka yi addu'a, sai ka gangara zuwa Safa. In ka zo ka tsaya akan Safa a tsayuwanka na biyu kenan ba, shine na biyu. In ka je Marwa uku, in ka dawo Safa huɗu, in ka je biyar, in ka dawo shida, in ka je Marwa bakwai. Idan ka fara Safa da Marwa, in ka ce bakwai to kana kan Marwa ne. Amma in ka ce bakwai ka ganka akan Safa, ɗayan biyu ne, ko shida ne ko takwas. Ba yadda za a yi bakwai ya zama kana kan Safa, ba yadda za a yi kuma ya zama shida kana kan Marwa. Sannan tafiyan ne ɗaya, dawowa kuma ɗaya. Kuskure ne wasu alhazai idan suka je sun ɗauka kamar ɗawafin ne. Kaga ɗawafi in ka fara sai ka zagaye ka zo inda ka fara shine ɗaya. To Safa ɗin masu ɗauka in ka tashi sai ka je ka dawo ne ɗaya. A'a, tafiyan ne ɗaya, dawowan biyu. Wannan shine Safa da Marwa. Kuma ana so wanda zai tafi Safa in ya fara gangarowa akwai inda zai yi sassarfa, zai yi ɗan gudu, tafiya da sauri-sauri. In wurin ya wuce sai ya tafi a hankali har ya je. Wannan maza ne kaɗai ban da mata. Wannan kuma asalinsa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su zo su yi aikin hajji, sai mushrikai suka ce Muhammadu da mutanensa za su zo daga Yathrib, daga Madina kenan, wato kada wahanatuhum Yathrib, wato zazzaɓin Madina ya raunana su, za su zo da raunin jikinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mushrikan sun zauna ne a inda za su ga su, wanda ake sassarfan nan shine inda sai ce mushrikai ne suna iya ganin su. Annabi ya ce to in kun zo nan wajen ku yi gudu, ku yi gudu gudu haka, shi ba gudu sosai ba, tafiya da sauri, don su ga cewa muna da ƙarfi. Da suka ga haka suka ce, ashe mutanen fa suna da ƙarfi, kun ce suna da rauni, ga sunan da ƙarfinsu har gudu suke yi. To kaga an rusa wannan aƙidar su ta wato tuhumar mu'mine da rauni jiki. To wannan ita ce Safa da Marwa. In wanda Allah ya kai shi zai yi haji, zai yi umra, ya yi su. Banda haji da umra a dawafi na nafila ba a Safa da Marwa. Kuma Safa da Marwa ana iya yin shi ba alwala. Misali dawafin kayi da alwala, kafin ka je Safa sai alwala ta warware, to ba sai ka je ka jaddada alwalarka ba, sai ka safa kai Safa da Marwanka ba alwala. Amma tawafi, innama tawafu bil baiti salatun ghayra annakum tatakallamun wa man takallama fala yatakallam illa bi khair. Allah ya ce min sha'airillah, daga cikin sha'air ne na Allah. Sha'air jam'u ne na sha'ira, shine a'lam, alamomi. Mutum yayi wannan din bin umarnin Allah, dawafi bin umarnin Allah, tsayuwa akan Arafa, a abin nan farfajiyar Arafa bin umarnin Allah ne, kwanakin Mina ko Muzdalifa duk bin umarnin Allah ne. Ba wai zaka je wajen kai wani abu a baka wani abu ko me yasa wannan kaza, me yasa aka yi kaza, ba mu da wannan. Wannan shine za wato tantata masu imani, za a tantace su wane masu imani. Wani yanzu kace ka je ka yi dawafi kai Safa da Marwa, ka cire waɗannan kayan ka shiga libasul ihram, sai ce kai ya za a ce haka? In an ce ka zagaye sau bakwai, to me yasa bakwai din? Akwai wani wanda bai san ya nawa ake yi ba. Sai in kana zuwa aikin haji kuma mutane suna ma tambayoyi, za ka san cewa mutane suna cikin jahilci. Akwai buƙatar ayi karatu, musamman yanzu ana shirin tafiya haji. Ya hankali zai ɗauka mutum ya zuba aji ya zuba na cewa 4 point wani abu, miliyan 4 da wani abu da rabi ko 5, ka zuba ka je kai baka samu lada ba, don baka san tawafi iya ake ba, Safa da Marwa ya ake ba.
Wannan musiba ce. Saboda haka a san addinin Allah. Allah ya ce min sha'airillah. Faman hajjal baita, to duk wanda yayi aikin hajjin ɗakin Ka'aba, hajjal baita ma'ana ya je ya dawafi, sawa'un na hajji ne, wani irin hajji daga cikin anwa'ul Hajj, ya je yayi wannan ibada. Aw i'tamara, ko kuma yayi umra. Umra ita ce ƙaramar hajji, laysa hajji ake cewa turanci. To umra ita ce tawafi da Safa da Marwa kadai, babu zuwa wannan mashaa'ir ɗin, ba zuwa Mina, ba zuwa Muzdalifa, ba zuwa Arafa. Ka sa zannuwan harami, ka yi niyya, ka je ka yi ɗawafi, ka yi Safa da Marwa. Kana gama Safa da Marwa, ka tsaya a Marwa ɗin nan, shi gana ya ƙare. Ka fita ka aske kanka, ka cire zannuwan harami, ka gama umra. Nan gaba in za ka yi ɗawafi, sai dai ɗawafi na nafila wanda za ka yi shi da kayan gidanka, baya buƙatar kuma ka yi Safa da Marwa. To Allah ya ce duk wanda ya yi aikin hajji ko ya yi umra, fala junaha alayhi, to babu komai a kansa an ya tawafa bihima, da ya dawafi a wa'annan wuraren. To a nan Allah ya ce fala junaha alayhi ya tawafa bihima. A zahirin abin ana nuna wato in kai baka da laifi. To amma ba wai baka da laifi kadai ba, a rukuni ne na addinin ka. Shi yasa aikin hajji yana da rukunai guda huɗu: niyyatul ihram, at-tawaf, as-sa'yu bayna as-safa wal marwa, wa wuquf bi Arafa, wal wuquf bi Arafa. Wannan su ne rukunan aikin hajji. Ita umra niyan harami ne da dawafi da Safa da Marwa, babu tsayuwar Arafa da sauran abubuwa. Abin da zai warware mana wannan shine hadisin da wato ya zo daga Imam Bukhari daga Urwa dan Zubair akan sababin wannan aya. Wato ya ce sa'altu Aisha radiyallahu anha qultu laha ara'aiti, kibani labari mana faɗin Allah subhana inna safa wal marwa min sha'airillah faman hajja al-bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima ɗin nan. Sai yake cewa fa wallah ma ala ahadin junaha alla yatufa bis safa wal marwa. Kenan wanda yayi Safa da Marwa babu laifi a kansa. Yace to shi ya fahimta kenan yanzu wanda bai yi ba ma ba komai a kansa. Irin fahimtar da ya ce yi. Qalat Aisha radiyallahu anha take cewa bi'sa ma qulta ya ibn akhi, kai abin da ka faɗa ya munana ya kai dan dan uwana. Yace inna hadhihi al-aya law kanat kama awwaltaha, da kamar yadda ka fassara ne zai zama kenan la junaha alaihi Allah ya tufa bi ma, babu laihi a kansa kar ya yi dawafi, ma'ana kar ya yi Safa da Marwa, ba komai a kansu. Walakin al-aya nazalat fil ansar, ayar ta sauka ne akan Ansarawa, kanu qabla an yuslimu, sun kasance kafin su musulunta, yuhilluna bil mana at-taghiya, suna talbiya da sunan mana, wannan gumakansu da suka take wuce iyaka ana bauta ta ɗin nan, suna niyan aikin hajjinsu da sunanta, allati kanu ya'budunaha. Wato sai wannan da suke yi din na jahiliya, wani matsarara ake yi da sunan gumaka, yanzu kuma musulunci ya zo, sai suna ganin su sake tafiya a wajen, suna zuwa ɗin nan suna ta anya wannan abun namu ba mu yi laifi ba, don a jahiliya fa ga abin da muke yi. Sai Allah Maɗaukaki ya kawo wannan aya, wato bayan sun musulunci suka faɗi haka, sai Allah ya saukar da aya inna safa wal marwata min sha'airillah. Aisha tace wa qad sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam at-tawaf bihima wa laysa li ahadin an yatruka at-tawafa bainahuma. Babu wanda zai ce shi zai bar tawafi tsakanin Safa da Marwa. Saboda haka wannan ya zama rukuni ne kamar yadda muka ji. Allah ya ce wa man tatawwa'a khairan fa inna Allah shakirun alim. Duk wanda ya tatawwu'i na aikin alkhairi na tawafin da Safa da Marwa din na nafila, na wata nafila, ma'ana nafilar umra ko nafilar aikin haji, idan mutum yayi wannan tatawwu'i bayan farilla, to fa inna Allah shakirun, Allah mai gode masa ne subhanahu wa ta'ala, ma'ana mai saka masa ne, alim, kuma Allah masani ne subhanahu wa ta'ala.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah jallat qudratuhu ya ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar, wato na alqur'ani ko kuma na littattafan da suka riga alqur'ani, kamar yadda dalilin saukar ayat ta nuna, ma anzalna min albayyinati, na daga abin da muka saukar na bayyanannu na dalilai, min na me wal huda da kuma shari'a, min albayyinati wal huda, wato hujjoji bayyanannu da shari'a ta addinin musulunci ta siffar annabi sallallahu alaihi wasallam. Min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, baicin da mun bayyana wa mutane ha fil kitabi, a cikin littafi. Ulaika yal'anuhum Allah, to wa'annan mutane suke ɓoye abin da Allah ya saukar, to Allah yana la'antar su. Wa yal'anuhum la'inun, kuma masu la'anta suna la'antar su. Allah ya tsine musu, masu tsinuwa kuma suna tsine musu. Wannan ayar wato tana magana ne ko kuma dalilin saukanta akan Yahudawa da sun san sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littattafansu, sai sukan ɓoye su nuna ba shi ba ne, kamar yadda muka ji Abdullahi bin Salam shine ya zo ya bayyana tabbas alamomin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan a cikin littafinsu. To da yawa sun sani amma suna ɓoyewa don kar a ba da wuya, wato kai ko a ba da kai bore ya hauko. Wato idan suka ce shine, da yawa mutane za su mika wuya, su kuma wannan ɗin suna ganin tawaya ce ga matsayinsu. Sai Allah ce masu la'anta kuma suna la'antarsu. Illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka gyara halayensu bayan tuban, suka inganta aikinsu, wa bayyana, suka bayyana abin da suka tuba ɓoye, wayannan mutane fa ulaika yatubu alaihim wa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Allah ce wa'annan ni zan karɓi tubansu, zan yafe musu, ni ne dama mai yawan karɓan tuba, arrahim mai jin kai. To wannan aya kenan tana ba wai ibra din da khususin sabab ba ne, a umumin lafazinsa kenan duk wanda Allah ya bashi ilimi sai ya ɓoye, to yana kan shiga ƙarƙashin wannan aya. Saboda haka hatsari ne malami ya ɓoye iliminsa. In Allah ya baka ilimi ka faɗa, a kanka ne, ana kusa da kai ne. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, ko da makusanci ne ka faɗa, mai mulki ne ka faɗa, talaka ne ka faɗa, mai kuɗi ne ka faɗa, kanka ma ka faɗa. Wannan ita ce adalci, shine gaskiya. Amma mutum idan yana magana akan wasu sai ya rufa rufa. Idan ya zo kan abin da in ya yi magana kai tsaye, kai sai malami ne zai san malami. Idan ya yi maganan kai tsaye za a gane cewa ko dai kaza ne, sai ya tsaya ya cika wurin da wasu maganganu, ya ɗauke hankalin mutane daga nan, sai ya shiga ciki ya wuce ba tare da an ankara ba, shi ya bar wurin ya wuce. To kar a ɓoye ilimi. Bayyana ilimi shine Allah zai ɗaukaka ka. Bayyana ilimi, Allah zai ɗaukaka ka. Abinda kake buƙata Allah zai toshe. Kai kai wa addinin Allah aiki, Allah zai yi maka aiki. Karka ce mutane su zo su yi maka aiki, ƙyale su da aikinsu, kai kai na Allah. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsawatarwa akan mutumin da ya ɓoye ilimi. Man alima shay'an fakatamahu aljamahu Allah bi lijamin min nar. Duk wanda ya san abu ya ɓoye, Allah zai masa linzami na wuta ran tashin kiyama. A ɗaya lafazin, man su'ila an ilmi fakatama, duk wanda yana sane da wani ilimi sai ya ɓoye, to Allah zai sa masa linzami na wuta. Ka bayyana. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fa nabadhuhu wara'a dhuhurihim washaru bihi thamanan qalila. Boye ilimi musiba ce. Ka faɗa, kuma in za ka faɗa ka faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan. Ilimi kuma babu ilimi kamar ilimin alkitabu was sunna, shine ilimi.
Ilimin Alqur'ani, ilimin sunna, sannan ilimin fiqhu al-mustanbatu min al-kitabi was sunna, fikihin da aka ciro daga Alqur'ani da sunna, sannan ka dora sauran ilmuka ɗin. Idan muka ce ilimin kitabu was sunna, dukkan ilimi na shari'a sun shiga ciki. Uwa uba ilimin tauhidi. Ba inda muke samun tauhidi mu sai a cikin Alqur'ani da sunna, ba wasu takaddun falasifa ba. A ji ana maka surutai, ana ce maka wai tauhidi za a karanta da kai, a ce wai ɗaya ɗin rabin biyu ne, wai matakai ne za a karanta da kai tauhidi. Saboda haka mu yi riko ga Alkur'ani kuma mu karanta. Kar ka ji tsoron mai zari. Fala takhshawun nas wakhshawni. Mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ba mu ilimi mai albarka. Allah ya ba mu ikon bayarwa. Allah ya arzuta mu da ikhlasi. Allah ya sa abin da muke karatu da karantarwa ya zama haske gare mu zuwa kabarin mu, haske gare mu a filin alkiyama, haske gare mu zuwa cikin aljanna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.